144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na waƙe tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba gayyato masana ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki da tsaro, har ma sarakuna, mata da matasa domin tattaunawa akan batutuwa daban-daban domin faɗakarwa, ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa wani lokaci zuwa gare ku masu kallonmu. To kamar yadda aka sani, yau dai rana ce ta Laraba, wato 8 ga watan biyu na wannan shekara ta miladiya, sannan kuma rana ce ta 17 ga watan Rajab na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shekara 1444, wanda kuma a yau cikin shirin za ku kasance tare da ni, Umar Muhammad Gombe. To a yau mun karɓi bakuncin babban jigo a siyasar Najeriya, musamman a jam'iyya mai ci ta APC, sannan kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Jigawa, kuma wato tsohon kwamishina na wato shari'a a dai jihar ta Jigawa, wato Attorney General, sannan kuma a yanzu haka sanata ne mai wakiltar Jigawa ta wato gabas maso arewacin Jigawa kenan, arewa maso gabas na jihar Jigawa a majalisar tarayya da ke nan wato Abuja, wato Sanata Ibrahim Hassan Hadejia. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da.
To masha Allah. To a ranka daɗe, ga kwanaki 17 daga yau suka rage a shiga babban zaɓe na shugaban ƙasa na 'yan takara har guda 18 da za a fafata da sanatoci da 'yan majalisa. Ga kuma rigingimu da suka dabaibaye wannan zaɓe da ake kallon wannan sauyin takardun kuɗi da yake zama kamar ƙalubale ga ita kanta jam'iyyar APC ɗin. Ya ka kalli farko ma wato sauyin kuɗin a daidai wannan lokaci?
Eto, sauyin kuɗi ba abu ne da ƙasashe suke yi, kuma abu ne da yake da kyau idan akwai dalilai da suke wato kawo a canza shi. Ba kanmu muka fara na ita kanta Najeriya ba ta fara canza kuɗi ba, amma kuma ba na ji an taɓa canza kuɗin Najeriya cikin halin da aka samu kai a ciki. Kuma wannan dalili ɗaya ne kawai: masu madafar ikon canza kuɗin nan sai suka fi mai da hankali akan wato wa'adin da aka gindaya na ƙin karɓan sabon kuɗi, na kuma a mai da hankali a ainihin canjin kuɗin kanshi. To wato kuma dalilan da suka ba da na canza kuɗin duka, ni ban ga wani dalili a gaskiya da na gamsu da shi ba. Magana cewa kuɗi ya yi yawa a cikin wato tattalin arziki na ƙasa, wannan ba gaskiya ba ne. Idan ka jibi adadin abin da ake magana, sun ce akwai kamar naira triliyan 2.3 ko da ɗigo 5 wanda suna hannun mutane. Idan ka diba abin da bature ko economic ke ce ma total money in circulation, adadin kuɗin ƙasa ya kai wajen naira triliyan 50, wanda an kasa shi gida biyu. Akwai broad money wanda kuɗi ne da kadarori, akwai kuma wanda short term money ne, wanda kuɗi da ke account ɗin mutane, wanda immediately in na ga dama ina iya aika maka shi yau ko gobe, ko in kashe kana ko gobe. Wannan ya kai kamar triliyan 21. A to idan ku haka ne, in aka mai da hankali akan kawai naira triliyan 2.3, bai kai kashi 5 cikin 100 na kuɗin da ke wato ya zagayawa a cikin tattalin arzikin ƙasa ba. Idan ku cewa kai wannan ya yawa, to ai sai ka mai da hankali akan wannan gaba ɗaya, ba kawai ka ware ainihin tsabar kuɗi a yi ta mai da hankali a kan shi, a yi ta tsawwalawa kan cewa ga dalilin da ake. Na biyu, dalilin da suka kawo, an ce wai za a maganin cin hanci da rashawa, saboda akwai wasu da 'yan siyasa da wasu sun ɓoye maƙudan kuɗi.
Yau wato
wasu sun tona rami sun binne, 'yan siyasa ne suka tara kuɗi. So shine ake nema a sa musu wannan wa'adin, in sun je mai da kuɗi ko a kama su in ka zo da biliyan 10 ko biliyan 20, ko kuma idan wa'adin ya ƙare ba su canza ba, kuɗin su ya zama shirme. Yanzu magana nake maka, ai CBN da kanta ta ce ta Tattara wannan tsohon kuɗi ya kusa 2.1 trillion, trillion 2.1, wanda ya kusa kai kashi 90 da wani abu na kuɗin da ake magana na yawo din.
Eh.
Na lalata mutum nawa aka kama, aka gurfanar da su, aka nuna mutane cewa ga wani nan da aka kama shi da biliyan 1, ga wani da aka kama shi da biliyan 10? Babu.
Babu, babu.
Ko ba za ka samu ba. Saboda tun a lokacin da aka fara mun faɗa mun ce wannan shiririta ne kawai.
Tabbas, tabbas.
Ƙasar India, wannan dalilan 2016, 2016, Prime Minister Modi, wannan dalilan aka zo aka gaya masa cewa za su canza kuɗinsu. Yanda ka ga dai an yi wannan ɗin, suna da rufi dubu na ji ɗaya da ɗari biyar, ɗari biyu. Aka ce a canza saboda wai kashi 47 cikin 100 na kuɗin da ke zagayawa yana hannun wasu marasa gaskiya ne da masu ƙin biyan haraji da sauransu. Aka je aka sa wa'adi irin wannan, aka wahalar da mutane, aka yi ta tururuwa ana kai kuɗin nan.
Eh.
At the end of the day aka zo da wa'adi ya ƙare, sai aka tar da kashi 99.7 na kuɗin da ake tunani suna yau ɗin sun dawo cikin bankin.
To.
Ba a kama wani ba.
To.
Ba wanda aka ce ya ɗauko tirelar kuɗi yauwa ya maida.
A ƙasar Indiya ma. Eh.
Kuma su ma ka ga yadda abin ya faru, har yanzu Indiya bata farfado daga cikin wato tauyewar tattalin arzikinta ba, saboda wannan tsari da aka kawo ya karya kasuwanci. Ko abin da ake ce ma GDP, ya rage GDP ɗinsu da wajen kashi 2. A estimate ɗin da aka yi, kafin India tattalin arzikinta ya dawo yadda ake kafin wannan canjin kuɗi, sai ya shekara 20 yana haɓaka da kashi 8 cikin 100 a duk shekara ɗaya.
To.
Kuma wannan abin da su da yake suna da tsari da abin nan, wanda suka ba da wannan shawara gaba ɗaya yanzu ba wanda yake kan bakin aikinsa, saboda sun samu gwamnati sun ba ta shawara ba a kan ƙididdigar da ta daidai ba.
Wai.
Amma muna haka za a zo an wahalar da mutane, an karya tattalin arzikin 'yan ƙauye, a wasu sun mutu, an yi ƙone-ƙone, kuma haka an yi kuma realizing cewa abu dalilan da aka yi da ɗin babu wani tushe akan dalilan. Amma za ka ga gobe har yanzu shi shugaban CBN yana nan bisa ga aikinsa, ba abin da za a masa.
Eh. To ranka daɗe, kafin mu kalli waɗansu ɓangarori na wato dalilan da shi wannan banki ɗin ya bayar, za mu iya cewa ko da yake akwai dalilin da ya ba da na maganar a masu garkuwa da mutane, wanda babban jigo ne shi ma a cikin wato batutuwan da ke kawo tsaiko a tattalin arziki.
Duk magana banza ne wannan. Ba su garkuwa da mutanen ba ga bidiyo ɗinsu ba da sabon kuɗin bandil bandil a hannunsu, suna mana gatse, suna cewa gashi nan an yi abu saboda su.
To, sun ma samu
Ya kuma ya simple, wanda ya garkuwa da kai sai ya ce ka kawo sabon kuɗi naira miliyan abu nan, ko ka kawo masa dala.
lallai kuwa wasu ma sun an kai musu tsofaffin kuɗi sun ƙi.
Ai sun daɗe suna karɓan dala masu garkuwa da mutane. Akwai ma wanda suka yi garkuwa da mutane suka karɓi Bitcoin, wato wannan kuɗi kuɗi.
Oh, eh.
Yau yes, a nan Abuja aka sace yarinya, aka ce a biya da Bitcoin, aka je aka na Bitcoin na aka biya. To da haka wannan ma ba dalili ba ne as far as I'm concerned. Maganar masu garkuwa da mutane, wa garkuwa da mutane ta ragu. Wasu a cikin jahilci suna cewa ai farashi ya sauko na kaya, amma wallahi tallahi cutar mutane aka yi. Na yi kwana 4 ƙwarai da gaske, na yi kwana 4 a Jigawa, na je Hadeja.
Duk da haka.
Wato magana da ake na farashin da ya sauko, bawan Allah ne ya ja neman sa na shinkafa ko na gero, yana da buhu 20. Dama mu mutanen ƙauye haka kake, kana da gawakinka, awakinka ko dabbobi ko gero, in kasuwa ta zago kana da buƙatar kuɗi sai ka ɗauka ka je ka saida.
Don kai.
Ya tafi ya sai da geron nan, ana sai da shi 22,000, ya rasa wanda zai sa saboda ba kuɗi. Ta kai ta kawo ya karya farashin, ya ce ko 10,000 ne a bashi, saboda shi kuɗi yake nema, yana da hidima a gabansa, yana da zuwa asibiti, yana da sayan kayan miya, yana da sayan gishiri da magi, wanda duka ba zai saya ba sai da wannan naira ɗin.
To, lalle.
Babu wannan ne ya kawo karyewar farashi. Inda gaske ne farashi ne, inflation ɗin ne, me yasa dala ba ta sauko ba?
To,
Inda gaske ne, me yasa kayan supermarket da ake zuwa ana saya da kati da abin nan ba sauko ba?
wasu ba sauko, eh.
Kuɗin madara ya sauko, sai kayan talaka, sai tsaba da wake da gero da wannan kuma karyewa ce.
Sai a ƙauyuka kawai.
Ina amfanin arha ba kuɗin saya? Tunda sai kwana yani bai yi cinikin buhu biyu ba, haka zai ɗauki kayan shi koma gida.
Lalle babu.
Ina Jigawa aka kawo labari akwai ƙauye Baturiya, ranar kasuwansu wasu mutanen banza suka je suka yi kuɗin jabu wajen miliyan 2.700, suka shiga kasuwa suka sayi awaki, suka sayi gero, suka sayi shinkafa, suka loda, suka biya da wannan kuɗin banzan suka tafi.
Sai da bayan kwana 2 aka fara fahimtar cewa wannan fa ba kuɗin ba ne, saboda shi wannan ɗan ƙauyen bai ga kuɗin ba. Wallahi tallahi ni karan kaina banda jiya da aka karɓo min 10,000, so ɗaya na ga sabon kuɗin nan.
Subhanallah. Eh.
Balle mutumin da ke ƙwarai da gaske, balle mutumin da ke Baturiya, ko mutumin da yake Jahun, ko mutumin da yake ƙauyen Birniwa, bai san kuɗin ba.
Tun da aka
So da haka dalilin da aka kawo cewa an yi canjin nan ne saboda a yi maganin jabin kuɗi, shi ma wannan kaga ya rushe, babu dalili. A taƙaice ina gaya maka, kuma yanzu magana da muke ba yau kotu ta rushe abun ba, an wahalar da mutane a banza, an galabaitar da mutane, tattalin arziki ya karye, an shiga wani hali, an tawaye wato growth.
eh.
Sai nan da wata 3 in an zo ana ƙididdigar growth ɗin Najeriya na GDP, za ka ga impact ɗin da wannan abin yake da shi. Wallahi wahalar da mutane kawai aka yi.
To yanzu tun da kotu ta shigo ciki ta yi wannan hukunci, shikenan wa'adi ya ƙare, za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi.
Abin da hukuncin kotu yake nufi kenan, amma kuma ba nan gizo ke saƙa ba. Ai an kwashe tsohon kuɗin gaba ɗaya, yanzu yana Central Bank, 2.1 trillion.
Eh, wasu ma sun ce an fara ma ƙona su tuntuni.
Haka aka wa in an fara ƙonawa ko za mu shiga cikin wahala, saboda sabon kuɗin da aka buga, a bayanin da na ji wani gona ya yi bayan mutum su gaba, 300 biliyan naira, biliyan 300 kawai aka buga na kuɗin nan.
Subhanallah.
Kaga an kwashi triliyan 2.1, ka kwashe 10 sai ka dawo da kashi ɗaya ko ɗaya da rabi.
Da a ba zai wadata ba.
To kaga ba maganar wadata. So da haka wahala bata kare ba, sai Central Bank ta fito da in ta mamaye da cewa a fara amfani da tsohon kuɗi, sai ta tattaro wanda ta kwashe ta ƙara dawo da su banki, ta ce a maida mutane. In ta ƙona, to muna har yanzu muna ruwa, har yanzu muna ruwa, tunda kuɗin ne babu shi don mugunta ko kuma don rashin sanin kamun aiki ba a buga isasshen kuɗin ba, tunda a nan aka buga su locally a according to them.
Subhanallah. Subhanallah.
Printing and minting din ma an ce adadin abin da zai iya bugawa bai fiye buga maka wato note din kaman miliyan 5 ko miliyan 6 ne aka fara a kadari dai, kafin ya buga maka 2.1 trillion sai an shekara 3. So da haka yanzu magana kai an cewa ana neman approval a kai waje a je a buga, a ƙara ɗaukan kuɗin bayan Allah a je a kashe a banza a wofi, saboda wani abu da ba shi da tuce, ba shi da dalili. Mun yi da wuri, mun ɓata lokacinmu, mun karya arzikin mutane a banza a wofi, an dawo gidan jiya. Kuma yanzu magana da ke maka, kaga wannan abin da ya faru, an mamaye da agogo baya.
To eh.
Kashi ƙwarai, kashi 66 na 'yan Najeriya ba su da banki.
To ta wace fuska?
Ɗan ƙauye ba ruwan shi da banki, ko ba gaskiya ba?
Eh, haka ne. Haka ne sosai.
A cikin masu bankin kashi 33, kashi 9 ne kawai suke amfani da wannan electronic payment. Ba don wani abu, saboda shi ma ba tsari ba ne da ba shi da nashi furfura, akwai matsala.
Akwai matsaloli.
Ana shiga, wanda suka san masana abun nan suna shiga yan 419 su shiga banki su zare ma kuɗi.
Eh, su yi dandatsa eh.
Su mutane suna tsoron shi. So da yawa mutane suna da account a banki, amma ba su yarda a ɗora musu wannan abu ma a wayarsu ba, domin gudun kada su je su samu wannan abu. To shikenan, su wanda ba su da bankin, duk inda ake a duniya, in kana son mutane su bi wani tsari, incentive ake kawowa, sai ka ƙawata abin ko ka kawo tsarin da za ka nuna musu cewa in kai haka da sauƙi.
Eh.
Ba mulkin soja muke ba, balle a ce dole ku yi kaza. Duk lokacin da Central Bank ta fito da tsari, tilasta mutane ake yi. Ka gane? Ya zan je ne wahala na yi noma ko na yi kasuwanci na fito da kuɗi na, kuma wani kawai ya zauna Abuja ya gaya min ga yanda zan yi? Kai ka samu min? Ɗan ƙauye ba foreign exchange allocation ake bashi ba. Ɗan ƙauye ba an ko borrower yake karɓa ba. Ba abin da ya haɗa shi da CBN, guminsa ne, wahalarsa ne. Dan me za ka zo ka gaya min ga yanda zan yi da kuɗina? Duk duniya ba inda za a tilasta mutum ya buɗe account ɗin banki.
To, ba tilas ba ne.
Kwarai da gaske, babu tilas. In kaga mutum ya buɗe account, to wani abu yake so yayi wanda sai da account ɗin. Saboda haka sai ya je ya buɗe. In ka tafi America, akwai wasu wani addini ana ce musu Mormons, suna da yawa a America.
To.
Su wannan Mormons ɗin duk wani abu na zamani ba ruwansu da shi, ba sa kallon talabijin, ba sa hawa mota, har yanzu keken doki, ba ruwansu da account.
A'a.
Kuma an sha kawo tsari su kai kara kotu su ce su ba za su buɗe account ba. So da haka in aka kawo wani abu mai account, dole sai an bankara musu su domin a ba su dama, saboda yancin su ne.
Su ta da su ma za su amfana.
Ka gane?
To.
To yanzu maganar da nake maka, ka ce ana sa haka ne saboda ba mu da mutane ba su da account. Mutumin da ba shi da account, ka zo ka ajiye shi, kai ka bari ma 33 cikin 100 masu account din, yana da kuɗinsa naira miliyan 1. Nan akwai bidiyo ɗin da mutum ya je yana 600,000, ya je 5,000 ya gagare shi, sai da ya yi zindir a banki. Na san wata kila ka ga bidiyo ɗin, yana yawo zindir haihuwar uwarsa cewa shi ya zai yi.
Eh, na gan shi ƙwarai kuwa. Eh, eh, sosai, sosai.
To kaga yanzu wannan mutumin, idan aka ce shikenan an rushe wannan tsari, Kaga wato mutanen masu account ɗin banki da za su fasa ajiyar bankin su ta taro kuɗin su su ajiye.
Su ma Allah kaɗai ya san yawansu.
Allah kaɗai ya san yawan su. So kaga mun koma da agogo baya, maimakon encouraging mutane su buɗe account, masu account ɗin ma bai, saboda yanzu wannan wahalar da ake yi, kai awa 6 a layin ATM a baka namba naira kai ne na 350, ka je ka dawo.
So
A yanzu na fito daga majalisa, akwai banki wanda in kana ajiya a cikin bankin su zaka zara 4,000, in bako ne ka zo da bakon kati 2,000 kawai za a baka. Ka kwana ka yi na a baka 2,000, kana da 500,000.
Eh, haka.
Yanzu wannan abin da kotu ta yi, kaga aka saki dama zuwa zai kwashe 500,000 ɗinsa ya dawo ajiya a gida.
Ya koma da su gida.
Maganar kuma ka haɗa shi da banki sai illa masha Allah.
To amma dalilan da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce an ba shi shawarar saboda a datse masu 'yan siyasa masu sayan ƙuri'u, ko mu ce miyagun 'yan siyasa da ke sayan ƙuri'u, wannan ba zai yi tasiri ba a zaɓukan da ke tafe.
Wallahi ƙarya aka masa, ba wani tasirin da zai yi. Wallahi tallahi ƙarya aka masa. Kuma watakila bai bincike ba ko kuma bai saurari abin da aka gaya musu ba na abin nan. A doka, ni lawyer ne.
Eh.
A doka, wato tsarin doka, principle na law, da ka kama mutumin da bai san hawa bai san sauka ba, ba ruwansa da laifi, cikin kuskure ka kulle mutum ɗaya a rashin sani ko a kuskure, gara ka saki masu laifi guda 100
To. A tsarin shari'a.
a tsarin shari'a.
To.
Ware one innocent person bai san hawa bai san sauka ba, cikin kuskure ka zo ka kulle shi, sai daga baya a gano ai kuskure ne.
Eh, gara ka saki masu.
To gara mai laifi ya fita ya je ya ta abin nan ɗinsa a tsarin adalcin shari'a.
To.
Haka kawai 'yan siyasa nawa muke, nawa muke, mu nawa ne za mu yi zaɓen? Mutum miliyan nawa aka kassara aka karya masa arziki saboda wannan abin? Mutum miliyan nawa suke ɗora hannu akai suna kuka kullum? Kuɗin da zaka sayi abinci ka rasa shi, kai da kuɗinka. Kuma muka ce akai kuɗin nan banki, muka yi wata ɗaya ana layin mai da kuɗi, ana layin mai da kuɗi, suna tattarawa suna kwashewa. Za a kawo muku sabon kuɗi, ran sabon kuɗin ya zo ba ni kuɗi na ya zama tashin hankali. Haka kawai dan ana tunanin wasu 'yan siyasa za su, na tambayi lokacin da aka zo canjin kuɗi, na tambayi kula imin a duk sanar ɗin nan ba na ji in ka tuntuɓi mutum akwai wanda ke da 50,000 na tsohon kuɗi a gidansa.
Subhan.
Suka ce wallahi babu, wallahi rabon nan shiga banki ne har na manta. Duk abin da za ka yi transfer ne, ko daga gida za a kawo ma buƙata akan za a turo maka.
Eh.
Ai mun daɗe, ai ba da mu ake ba, ba da mu ake ba, da talaka ake, wanda ba shi da account, ba ruwan shi da account, bai san da account ba.
Lalle. Lalle.
Kuma Central Bank ɗin nan bata kawo tsarin da za ka sa shi account ba. Duk senatorial zone ina local government biyu ne ke da banki, local government biyu ne ke da banki. Sauran guda biyu, guda biyar din babu, sai ka hawo mota ka taho inda akwai banki. In ka tsallaka haka, senatorial din sanar president haka, shi ma local government biyu ne ke da banki. So da muna da local government sama da rabi a Najeriya da ba su da branch in banki, ba san shi ba.
Eh.
To ba a kawo musu tsarin da za a sauwaƙa musu ma buɗe account ɗin ba in the first place. Kuma ka zo ka ce dole sai sun yi abu, mutumin da bai san har bai san sauka ba shi da babbar waya balle ya ɗauki application ɗin banki, shi aka wala wannan tsarin. Kuma yanzu wani yana nan shi har yanzu magana ne ke yake ma samu labarin canjin kuɗin nan fa.
Subhanallah, yana nan a wani ƙauyen.
Ina tabbatar maka yana nan a ƙauye da kuɗinsa a filo bai masa. Kuma wanda ya samu labarin, mun hira da su a layin banki, za ga su a layi lokacin da aka ce a maida kafin a fara masifar karɓa, wani 25,000 ce da shi.
To.
Kaga wannan 25,000 ɗin daga sama har ƙasa da mallak duk abin da ka sani ita ce gare shi kenan.
Ita ce. Eh.
He doesn't have anything more than 125,000. So da aka ka tada mai hankali, saboda kamar kai ne da motocinka da gidajenka da a waye gari a ce za ka waye gari in baka hankali gobe babu ko ɗaya.
Eh.
To haka a tunaninsu kenan da suke shiga wannan layin.
Subhanallah.
Ba a yi la'akari da su ba. Kawai dan kawai ana son a kama ɗan siyasa nawa aka kama, a yanzu an mai da kuɗin, an mai da kuɗaɗen 2.2 trillion aka ce an maida, yanzu haka suna nan a banki.
Lalle kuwa amma ba a kama. Eh.
Dan Allah dan annaba, har yanzu an na maka mutum ɗaya da ya loda trailer ko ya tara bayan Allah kowa da buhu a kansa ya je kai, babu.
A labarai dai ba mu gani. To amma duk da an ce ba a ɓari a kwashe da dai. A wannan zargi da shi ɗan takararku na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi na cewa an yi ne don a kassara takararsa, wanda kuma jam'iyyarsa ce ta fito da wannan. Akwai yadda za a yi duk wannan tashin hankali da aka jefa 'yan Najeriya su dawo su so jam'iyyar ku ta APC kafin zaɓen nan? Akwai yadda za
A me zai hana? Ai an fito, ai ni ma ba na ra'ayin cewa wannan policy din jam'iyya ta ce ba policy din jam'iyya ta ba ne.
To ba ta jam'iyya ba ce.
Mun yaƙe shi a majalisa tun kafin, tun da muka ji labarin za a yi, muka yi ta ba da dalilai, muka kirawo babban CBN gwamna, ya ki zuwa.
Shekara ta huɗu kenan a majalisa.
Eh, sosai, sosai.
Mun kira bawan Allah na ya fi so 13.
Bai zo ba. Eh, ƙwarai.
Bai zo ba. Ba abin da ya dame shi, sai ya turo darakta ko ya ce baya nan ko ya rubuto wasiƙa. In ka taɓa shi ya fara faɗa, saboda shi tsarinsa is combative. Duk abin da ka faɗa kawai saboda ganin shi ne CBN ɗin babban abin nan. Sai da aka kama shi kan harkar Ways and Means, ya je ya ba gwamnatin tarayya bashin da bai kamata ya bata ba, ya ga zai shiga rigima, sannan aka rubuta wani wasiƙa cewa mu sa hannu, mu sa masa hannu.
Eh. Eh.
Shekara 7 yana abin nan. Dalilan da ya ba da din cewa kuɗi ya yawa, ba shi ya printing kuɗin ba. Wannan triliyan 22 da ake magana an ba gwamnati bashi, bashin da ba wanda ya san da shi ba, a kawo majalisa ta zartar ba, ai shi ya ba da single handedly. Ana da buƙata kawai sai a rubuta masa wasiƙa sai ya saki kuɗi, bayan doka bata bashi damar ya ba da wannan kuɗin ba. Abinda doka ta bashi ya ba da wannan bashin kashi 5 na kuɗin shigar gwamnatin tarayya na wancan shekarar.
Mm. To.
Ka gane?
Eh.
In kuma ya bata kashi 5 ɗin nan, bashi ne, overdraft ne, temporary, ta biya shi cikin wannan shekarar. In bata biya ba, kada ya kara mata ko sisi. Amma mun waye gari daga biliyan 700 2015, sai da muka doshi 22 trillion, trillion 22 a 2022.
Eh.
Kwatankwacin wato bashin ma da aka kawo majalisar muka sa hannu, shi ya je ya ba da wanda ya fi shi ba mu sani ba.
Subhan.
Kuma wannan kuɗin shi yake fita yana circulation da ake cewa kuɗi ya yawa ba gaira ba dalili, ake kallon triliyan 2 da yake hannun bayan Allah. Wannan ne, wannan ne, wannan ne, wannan ne, wannan ne, in aka cire shi za a samu sauƙin arziki.
Wannan ka tabbatar wa masu kallon mu cewa ba polisin jam'iyyar APC ba ce, amma ta yaya za a talaka zai fahimci haka?
A za mu an fara musu da kai. Baka ji abin da Malam Nasiru El-Rufai ya faɗa ba a talabijin, cewa in aka an ran da aka ana gama zaɓe, shi ɗan takarar shugaban ƙasar mai, in Allah ba shi nasara zai fito, inda ma kotun bata tsaida ba zai fito ce shi ana rantsar da shi zai tsaida.
Eh.
Ba policy ɗin APC ba ne. Policy, akwai jam'iyyar da za ta ɗauki policy ɗin da zai galabatar da mutane a wahalar da bayan Allah?
Gaskiya.
Shi yasa ake zargin cewa saboda shi ma babban shugaban banki ya tsaya takara, an yarfe masa kafa, shine yanzu yake sai mutane bakin ciki ya kawo tsari.
Kuma gab da ya faɗi. Eh, eh.
In ba haka ba, dan me shekara 8, shekara ta 10 ma kenan shi yana baka kawo magana canjin kuɗi ba sai ana dab da zaɓe? Kuma me yasa deadline din ne ya dame su?
Mm.
Me yasa ba magana canjin kuɗi ya dame su ba? A'a, gindaya a cewa daga wani layi wani adadi shikenan. Ina aka taɓa haka? Saudi Arabia ba su canza kuɗin su ba shekara 7.
Mm.
Yau aka fara canza kuɗi a Najeriya?
Ko Jonathan ma ya eh, lallai kuwa.
An canza kuɗi a da akwai lokacin da aka yi polymer kuɗin leda ko an sa wani lokaci, a hankali a hankali ana mai da wannan tsohon kuɗi, suna janyewa suna fidda sabon kuɗi. Bayan shekara 2 sai ka neme shi ka rasa.
Har
Menene? Sai an ginda deadline, an ginda deadline, saboda ana son a kama barayi, ana son a kama wanda suka ɓoye kuɗi a gida, simply because of that. A gane?
to lallai.
Babu da duk abin da aka kawo ya ginda yanzu, in zaka ajiye shi nan, in zaka zo shi nan ya gaya ma, zan gaya ma wato rushewar dalilin da ya kawo. Wallahi babu dalilin. Yanzu an kwashe gaba ɗaya, ko farashi ya sauko mana, dala ta sauko gobe ko ta sauko jibi. Amma kawai abin da aka kai masa farashi, kayan talaka ne a ƙauye.
Lallai.
Bawan Allah ya wahala, an sa shi ya yi asara, ya sayi taki dubu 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 ishirin da wani abu, ya yi bayan ruwa.
Mm.
Shi talaka baya sa noman da suke da, baya sa labour ɗinsa a cikin farashin ma.
Mm.
Dukkan wannan ka cire, ta tashi masa a 15,000, ana sai da 20,000, zai ci ribar 5,000.
Mm.
Yanzu ka zo babu gaira ba dalili, saboda tilas ka sa ya karye ya sayar a 10,000, saboda ana son a kama ɓarawo.
Ka sa ya karya. Subhanallah. To ranka daɗe, za mu kalli waɗansu ɓangarori na dambarwar siyasan da kuma yadda muke tunkarar zaɓukan 2023 da ke tafi, amma bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu ɗora a kan inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da jigo a jam'iyyar wato APC kuma sanata mai wakiltar a wato arewa maso a gabashin wato jihar Jigawa a zauren majalisar dattawa, Sanata Ibrahim Hassan Hadejia ko Hadeja ko Hadejiya. Yanzu lokaci ne da za mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba, ku dakace mu, ga munan dawa.
A daidai lokacin da Najeriya ke ƙara shiga cikin matsaloli daban-daban da suka shafi tattalin arziki, tsaro, ilimi da sauransu. Matashi kuma ɗan kishin ƙasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar SDP mai alamar doki, Prince Adebayo Adewale ya shirya tsaf tare da ƙaddamar da manyan manufofi da dabarun mulki domin tsamo Najeriya daga halin da ta samu kanta a ciki.
Prince Adebayo Adewale ya lashi takobin magance matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki wanda ke ƙara ta'azzara, musamman yadda rashawa da cin hanci suka zama ruwan dare, sannan kuma rashin tsaro ke ƙara durƙusar da sha'anin noma da kasuwanci.
Hausawa dai kan ce masanin hanya shine jagora. Prince Adewale Adebayo zai jagoranci Najeriya bisa kyawawan hanyoyi da za su inganta ilimi, lafiya tare da ba da ilimin firamare da sakandare kyauta a duk faɗin ƙasar nan domin damawa da 'ya'yan marasa galihu. Prince Adebayo shine zaɓin da ya dace da Najeriya a daidai wannan lokaci, inda ya sha alwashin samarwa matasa ayyukan yi domin kawar da talauci da fatara a tsakanin al'umma.
Ku zaɓi Prince Adebayo Adewale a matsayin shugaban ƙasa a 2023 domin sharɓar romar demokradiyya kamar a ƙasashen Turai. Kukan kurciya dai jawabi ne.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa kuma a cikin shirinmu na tattaunawa da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci kuma a wannan rana ta Laraba a 8 ga watan biyu na wato miladiya shekara 2022. Muna tattaunawa ne da Sanata Ibrahim Hassan Hadejia, wanda kuma wato sanata ne mai wakiltar Hadejia ta arewa maso gabas. Ranka daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka dai.
To akwai baya ga wannan sauyin kuɗi wanda a cikin shimfiɗar da ka yi ya nuna cewa wato kamar bankin ma na wato ƙasa bai ma fahimci asalin abin da ya kamata ya yi ba, a maimakon ya yi wannan kuma sai aka koma ana kuntatawa talaka wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu saura ƙasa da watanni 3 mu shiga babban zaɓe wanda kuma 'yan takara 18 na shugaban ƙasa za su fafata, duk da ana hasashen cewa manyan jam'iyyu biyu ne da jam'iyyar ku ta APC da na PDP. Amma ya kake hasashen nasarar da za ku samu musamman a arewacin Najeriya inda ake ganin cewa Atiku Abubakar da Dr. Rabi'u Kwankwaso za su kawo wa jam'iyyar tarnaki a ƙwarai da gaske?
Ani ba na ji mutumin Najeriya kullum ƙara wayewa ake yi. Ba na ji mutumin Najeriya yanzu yana da wani tunanin kabilanci in aka tashi kawo zaɓe. Ba maganar kabilanci ba ne ko maganar addini. Magana ce ta na farko dai, in kai ɗan jam'iyya ne ka zaƙi ɗan jam'iyya ka. In ka jibi tsari na jam'iyyun nan gaba ɗaya, ba na ji akwai jam'iyyar da ta kai tamu wato tushe da abin da ake ce ma structure a ƙasa. Muke da jama'a ko da membership ne. In ka dawo maganar mutum kuma kowanne a ɗora shi a sikeli na mai kaman iya akan mai kaman zuwa akan aika, ina ganin ɗan takararmu kaman ya fi kowanne wato background na kwarewa wurin harkar mulki da kawo tsare-tsare da kuma wato hikima da basira na wato jagoranci a lokacin da ake cikin tsanani. Bature yana cewa leadership in leadership, shugabanci lokacin da komai hankalinsa kwance ba nan ake gwada shugaba ba.
In kana son gwada shugaba, ka sa shi a cikin wani kunci ko cikin wani hali. Saboda ina da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda kamar yadda yake faɗa, shi sai lokaci abu ya ɗan caɓe ma sannan za ka ga wani kaifin basira sai yana fitowa ƙwarai da gaske. In ka jibi gwagwagwar da aka yi da shi yana gwamnan Lagos a lokacin da Obasanjo ya kuntata musu, ya hana su kuɗin su na local government, takurawar da aka musu ita ta sa wato suka yi ta fito da dabaru kala-kala na yadda za su zagaye halin da ƙasar nan ke ciki yanzu. Tana buƙatar wato abin da ake cewa crisis manager wanda yake da wannan abin nan. Wani in ka ba mutumin fa da gwada shi ba, in ya zo ya hau kawai yana ganin kujerar shugaban ƙasa ne daga nesa. Ko mu mun yi wannan kuskuren a APC a lokacin da muke yawon kamfen.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa da muka faɗa wanda ba mu sani ba sai da muka zo. Maganar fuel subsidy, maganar tsaro, ake ganin kamar ana hawa nan da wata 2 za a share. Sai ka hau sannan za ka ga extent ɗin abin, za ka ga girman mahimmancin abin.
Eh.
So da haka ana buƙatan ƙwararre, ana buƙatar mutumin da a da mun san cewa yana da wannan hikimar da in abu ya caɓe, wato ya san inda zai sa hannu ya ɗauko da ya fito da allurar, ya gano gindin zaren.
To amma wata fargaba da yawa-yawan 'yan Najeriya ke samu shine cewa duk da wannan mulki dai da za a ce na shugaba Muhammadu Buhari ya ci karo da wato matsaloli da yawa na tsaro ɗin da harkokin tattalin arziki, sai wasu na fargabar an ce APC za ta ɗora daga nan inda aka tsaya. Me ake nufi da ɗorawa daga inda aka tsaya? Shin wahala za?
A ai ba za dora ai ko baka ko ka ko ka ki Allah, ba za ka kalli mulkin shugaba ba ka ce ba a samu ci gaba ba. An samu ci gaba ta wani fannin, an samu kuma akasin abubuwa da ɗan dama wanda abin nan. To kaga magana ne na perspective.
Eh,
Ɗora duk abin da muka san cewa an gwada shi kuma yana tafi abu ne da wa policy ne da aka tsaro shi saboda talaka, za a ci gaba da shi.
eh, mai kyau. Eh.
Za a ci gaba da infrastructure, ginin titi, harkar jirgin ƙasa, bunƙasa airport da sauransu. Duk wani abubuwa ne da za a ci gaba da su. Za a ci gaba da fito da wato sabbin dabaru na yaƙi da rashin zaman lafiya da wannan tashi hankali da ai ci gaban da ake nufi kenan. Kuma an tambayi shi kanshi ɗan takarar shugaban ƙasa, dole dole duk jam'iyya ɗaya ce, amma kowa kuma da iya basirar da Allah ya bashi da kuma management style ɗinsa. Style ɗin Tinubu ya ɗan sha bamban da na ga shugaba Buhari.
Eh, Buhari.
Zaka ce da shugaba sometimes yana da saurin wato ɗaukan hukunci, zaka da wani kuma yana ɗan ɗaukan lokaci kafin ya yanke hukunci, wanda har wasu suke amfani da wannan damar.
Kafin.
Kamar yadda nake gaya maka, sai mutum ya laifi ɗaya, biyu, uku, huɗu, a yi abun nan, an yi, an yi, an yi, ba maganar canji ko na abu. To kaga watakila shi nashi zai zo da ɗan bambanci wurin aiwatar da wato yanda ake tafiya da su. Ko a wannan canjin leadership style din, za ka ga an samu canji a abubuwan da ake so a ci gaba da su din, insha Allah.
To amma wannan rigingimun da ta dabaibaye jam'iyyar PDP, musamman na G5, wanda za a iya cewa ita ta kawo wa jam'iyyar PDP ma matsala a wancan a zaɓe na 2015 inda gwamnoni biyar suka fice.
Haka.
Wannan kuna alfahari da wannan tangarɗa da matsalar da jam'iyyar ta samu watakila wanda ke ƙara muku?
A wannan ko da tangarɗa ko ba tangarɗa, muna da kyakkyawan zaton in Allah da za mu ci zaɓe. Amma ga tangarɗa, mu muna da 'yan namu kurakuran ai, kawai dai nasu ya ɗan ninka namu ne gaskiya.
Eh.
Kuma ƙwarai da gaske zai musu asarar ƙururruka da yawa yadda ake tunanin wannan gononi suna da control. Amma gaskiya ba mu dogara da cewa wai kawai don tana rigima ba. Muna da tsarinmu. Wannan rigima kamar wani bonus ne da za mu samu a jam'iyyance. Watakila ma kafin nan zuwa zaɓen, cikin wannan gonan da ake magana su ma su yadda ƙwallon mangoro su huta da guda.
Ana maganar cewa ranar Juma'a nan mai zuwa shugaban ƙasa ya gayyaci taron gaggawa na wato State Council na tsofaffin shugabanni da manyan masu faɗa aji a ƙasa. A tunaninka da ƙwarewar da kake da ita a farfajiyar siyasa da ka riƙe mukamai daban-daban, me ake zaton zai faru a wannan zama?
Ni abin da nake tunanin za su tattauna, wannan magana canjin kuɗin ne, tunda babu wani abu da ya riƙe mana wuya yanzu a Najeriya illa magana canjin kuɗin nan. An faɗa, an faɗa, an ba da shawara, an ja kunnen shugaban babban bankin nan shi wata 3, wata 4 yaƙi ya lashe takobi ya ce shi sai an yi wannan abu. Yau ɗin nan kafin ma kotun koli ta yanke hukunci, IMF, asusun bankin duniya, sun fito sun ce wannan wa'adi da aka sa ba shi da amfani.
Haka na gani. Eh, duniya.
In za ka canza kuɗi, ka canza kuɗi, amma dan me za a sa wani wa'adi wanda an san zai takura mutane? Ita kanta doka CBN Act Ta ba da shugaban kasa, ba shugaban kasa dama ya canza kuɗi, ya ba CBN da su canza kuɗi, amma ta ce a ba da reasonable time. Wata mutum ke cewa reasonable time, duk abin kwa da zaka je ka tadda ka ba da wa'adi, ana layi, ana yaga riga a ATM, to ba reasonable time ba ne.
Ba reasonable ba ne,
Kuma the same doka dama, section 20, na faɗa kwanakin baya da yake cewa ko da an gama kana iya kai kuɗi CBN. Wawa ba alfarma ai ba doka bata ko shugaban ƙasa bai isa ya kalli kuɗin Najeriya ya ce a wannan daga wani wa'adi shikenan ya daina amfani ba. Wallahi doka ta hana wannan. Abinda doka ta faɗa section 20, kana iya hana kuɗi ya zama legal tender, which is ba za a iya hada hada da shi ba. Ka gane, na sayi hula a wurinka, ka sayi abin na wurina.
Amma za a
Amma a matsayinsa na kuɗi, ko bayan shekara 10 ne, in ka kai babban banki, kowane branch ɗinsu, to za su karɓi wannan kuɗi su baka sabo at face value ɗin shi. Yes, haka doka ta ce. So ba wani sabon abu ba ne, kawai an fito ne an firgita mutane, an tada mutane hankali.
Kamar su bankunan kansu ma an sa musu tarnaƙin da su ma sun rasa yadda za su yi.
Ah, to ya za su yi? An ce ku karɓi kuɗi, an dawo da kuɗi, ana ta layi, sun sha wahalar karɓar tsohon kuɗin nan. An buɗe da dare, an buɗe ran Asabar, an buɗe ran Ladi. Shikenan wa'adi ya zo ko kuma ya kusa zuwa, an ɗaga. Sai aka ce shikenan, ina sabon kuɗin da za a ba mu, saboda mutanen da suka mai da kuɗin nan za su zo su nemi kuɗin su. Shikenan sai aka ce a ai kuɗin kawai 300 da abin. Kuma saboda babban bankin ƙasa yana son ya ɓoye wannan rashin tunani da rashin tanadi ya na sabon kuɗi, sai aka ginda mai bankunan nan wani wasu ka'idoji da suka da yanzu mutane suke jin haushi su ba gaira ba dalili. Ba za ka biya over the counter ba, ba zan rubuta cek in karɓa ba, dole sai dai su biya through ATM, wannan mashin da ke abin nan.
Haka.
Kuma ATM ɗin nan su biya ₦200, su biya ₦500 ko shikenan. Kuma sai ake zuwa ana ɗaukan hoton kuɗi a wurin ajiyarsu, ana cewa ai ba laifin wani, ga banki nan wani an kama shi da miliyan 6, wani an kama shi da shida, an kai musu kuɗi miliyan 10, an ce ku je ku sa ATM. Wanda yake gaya wani ana wahalar fetur, sai ka ɗauki tankar fetur 33,000 litar ka je ka ajiye a gidan mai, sai ka ce mutane su zo su mai, amma kowa ya zo da cokali. Haka za a riƙa tarfa musu ɗaya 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 har su tafi. Kuma gobe sai ka dawo sai ka tadda ai lita 10,000 kawai aka saida. Kuma sai ke kama wannan mai gidan mai kana cewa ya za a yi a baka lita 33,000 saida, kuma ka zo ka samu lita 30,000. Ba a musu adalci ba. Ana ta kona bankuna, ana ta fasa abin nan kawai saboda babban banki suna son su yi public relations su ce ba laifin su ba ne. Kuma bankunan MDs ɗinsu ai sun fara fitowa suna cewa a gaya mutane nawa aka ba su. Shi wanda aka kawo miliyan 6 ya ce ya zai da miliyan 6, yana da ATM ƙwaya biyu a ƙofar bankin ko an kawo masa ya dura ya kare, an yi layi ne na kaya mutum 500. Kafin ka ce ka zari kuɗin, wani na jin rigar ka, wani na dukan ka. Ka gane, sai a kwana a yini ba ku cinye 500,000 ba a wannan ATM din. Kuma da safe a zo a ce wai shikenan an zo an ga kuɗi, ya za ka yi da shi? A haɗewa za ka yi? An hana ka ka ba da over the counter. Da aka ce a ba da over the counter din, sai aka ce 20,000 20 ko za a riƙa ba mutane. Kuma in ka je ba za ka samu 20,000 din ba saboda ba kuɗin.
Babu.
A matsayina na sanata, wallahi tallahi na je banki jiya, dan ni sanatan ne aka bani 20,000.
Babu, eh. 20?
Kwarai da gaske. Kuma bankin da ke cikin National Assembly, na da layin ATM, mutane sun fito, an buɗe kasuwa, sai ka zo ka karɓi 4,000, sai ka ƙara 1,000 ka je ka saida.
Majalisa.
4,000 ake ba mutane. Na gaya maka akwai bankin da in ba katin su ba ne ma, in ka sa 2,000 kawai zai baka 2000 naira only.
Haka ne, tabbas ya faru haka.
Gani?
To amma ranka daɗe, abin da ake zato shine shugaban ƙasa ko da bai kira taro na gaggawa ba, watakila akwai hanyoyin tuntuɓa da kafin a yanke hukunci mai girma irin wannan da ya jefa al'ummar Najeriya. Za a ce kamar an rasa wannan tuntuɓa da ta tsinke tsakaninsa da tsofaffin.
A ba irin resolution na Senate nawa muka yi? Mun yi resolution a matsayin mana 'yan majalisa, mun tashi mun yi bayani. Wasu mu suna da dan masaniya akan abin da ke faruwa. Na aikin banki shekara wajen 10. Akwai economics a cikin mu, akwai tsofaffin ma'aikatan babban bankin.
Akwai lauyoyi.
Akwai lauyoyi, ni ma lauya ne. Duk mun ginda wannan abubuwa, mun faɗa, mun faɗa, ya yi biris. Shi babban shi shugaban mu banki kullum ya zaga cin shi kawai so muke saboda mun tsorata ne, saboda za mu fito da kuɗi ne zaɓe da shi. Saboda haka gwamnoni sun taru a matsayinsu na shugabannin mutane a jiha, sun je sun ce ranka ya mu fa muka san abin da ke faruwa a ƙasa, abin nan ba zai yiwu ba. Ba mu da bankunan ma da za su yi going round a ce muna da enough bankuna a ƙasar nan da za a irin wannan policy din. Inda ake cashless policy, ba a taɓa tilasta mutane suka yi cashless policy ba. Kamar yadda nake gaya maka, za ka fito da tsare-tsare ne wanda Mutum zai ji ba a da yayi wannan gyara ya wannan incentive, ba military dictate ake cewa dole sai kai ajiye banki ba. Kuma na faɗa yanzu magana nake maka, ka bari ka gani, Allah ya sa ba su kona kuɗin da suka karɓa tsohon kuɗin ba, a dawo da shi banki, ka ga layin da zai wani har abada ya daina ajiya a banki kenan, har abada, saboda wannan tashin hankali da aka kaga. Kamar nake faɗa, an mai da hannun agogo baya, inda 66% na 'yan Najeriya ba sa aiki da banki, kuma ana tunanin dabarun da za a dawo da su aiki da banki. Yanzu a cikin 30 da suke amfani, ka zubar da kashi 10 cikin 100 za a koma, because mutane akwai yanzu trust issue tsakaninka da bankinka, wanda ba laifin banki ba ne, laifin Central Bank of Nigeria ne da suka kawo wannan tsarin.
Subhan. Eh.
Gwamnoni sun yi bayani, kowa ya yi bayani, amma kawai kullum abin da ake faɗa, za a kama barayi, wasu sun ɓoye kuɗi, ana son a abin nan. Kuma kamar yadda na faɗa, ga example, wallahi tallahi, yanda ka san ka ɗauko film ka zo ka yi acting ɗin shi a Najeriya, wannan abin haka yake a India in 2016, the same thing.
A ba mu ɗauki darasi daga.
Ba mu ɗauki darasi ba, ba mu ɗauki darasi ba. Kuma kamar yadda na faɗa, su a can wanda suka ba wannan shawarar, kowa sai da aka kore shi, ba wanda yake kan bayanan aikinsa yanzu, amma shi yana nan.
Eh. Subhan.
Ko ma sai kawo wani shiriri tar a zo a ɗauka a ta wahalar da mutane, ba shi ɓata tattalin arzikin ƙasar nan ba.
A matsayinku na 'yan majalisa, da za ku samu damar watakila ku gurfanar da shi wannan babban banki, me za ku masa?
A gurfanar da shi, kamar yadda na gaya maka, ai mun kira shi several times, bai zo ya yi bayani ba, sai da majalisar abin ta wakilai ta ce za ta aika ma Inspector General of Police ya kamo shi a gurfanar da shi.
Eh. Lokaci ya wakilai. Eh. Ya kama.
Majalisa doka take yi kullum, sai dai mu resolution mu ce muna kira ga shugaban kasa ya ja kunnen shugaban banki ga abin da muke tunanin zai faru an yi abin nan.
Eh. Ya yi kaza.
Kuma duk abin da muka bayyana wata 2 da suka wuce kafin abin nan, gaba ɗaya sai da suka faru, they happened.
Duk sun faru.
Mun ce mutane za su sha wahala, mun ce za a samu squeeze, mun ce za a samu matsala a rural economy din Najeriya, wato economy na karkara. Da su ake ba su san banki ba, balle ka musu magana ATM, balle ka musu magana transfer, ko ka musu magana cashless economy. Yanzu ba su suke shan wahala ba. Ni wannan abin ya shafe ni saboda Allah, kai ma bai shafe ka ba. In ma zai shafe ka, is limited shafan ka da zai yi. Kuna faɗa kayan supermarket, duk inda zaka je Abuja kayan supermarket suna nan, sai ƙara kuɗi da suka yi kafin a fara wannan abu. In ka je Zone 4 wajen canjin maki, dala bata faɗi ba, saboda Islama ba ruwanta, ba da ita ake ba, da talaka ake wannan abun. In sun sani, in ba sani ba, in shi kuma shi in shugaban kasa a matsayinsa na shugaba ne da yake da masu ba da shawara, masana su bashi abin nan, in shi bai sani ba, shi wannan shugaban bankin ya kamata a ce ya sani. Yana da directorate ne guda na currency, directorate ne guda na currency, masana ne, suna da ƙididdiga, economics ne.
Eh, sosai kuwa. Duk masana ne kuma.
Akwai Monetary Policy Committee wanda suke zama suna. Ni ina da statement ɗin members ɗin Monetary Policy Committee da suke jan hankalinsu cewa wannan abin ba zai haifa man ɗa mai ido ba. Sun ja kunnensa, his own committee, amma shi kadai single handedly, saboda ya fi kowa sanin yadda tattalin arziki yake, shi wannan abin.
Amma eh. Me ya fargabanka idan wannan al'amari bai daidaita ba har aka shiga zaɓe? Mutane sukan yi tafiye-tafiye daga garuruwa daban-daban, musamman daga birane zuwa ƙauyuka da kada.
Haka jiya jiyan nan shugaban hukumar zaɓe a ya je Central Bank, kuma ya gaya ma babban bankin CBN gwamna cewa suna da matsala su kansu wannan abun, ko baka yi magana masu zaɓe ba, su masu aiwatar da zaɓen su ma cashless policy din zai shafe su.
Eh, ya faɗa wata ba.
Suna da ad hoc staff wanda suna biyan su in cash on a daily basis, duk wanda suka aiki ranar za a biya su.
Ga direbobi da ke
Yawwa, su ga direbobi da za su ɗauki kaya su shiga lungu. Akwai inda za ka je yanzu in ka kawo kayan zaɓe a Jigawa ka raba shi zuwa local government. Akwai local government, kamar yadda na gaya maka, local government muna da banki ƙwaya 33 a cikin jihar Jigawa, duk jihar Jigawa ƙwaya 33, Yobe 31, Bayelsa mu ne na uku na ƙarshe a abin nan ɗin banki.
33.
A nan FCT suna da bankuna 460. In ka tafi Lagos suna da bankuna saboda 1800, duk ba da su ake ba. 33 nan namu wajen guda 18 zuwa 19 a cikin babban birnin Dutse suke, saboda dama harkar gwamnati suke yi.
To. Eh.
In ka tafi sai ka tsallake local government biyar shida baka da banki ba, sannan ka zo Haɗeja ka samu banki, kana shiga birni wa banki.
So.
To in ka tashi aiwatar da harkar zaɓe a wannan wuraren da ba ruwansu da banki, kana son a ɗauki ma akwati a kori kura, da me za ka biya mai direba a kori kura?
So.
Sun masa bayani cewa za a samu matsala a tafiyar da harkar zaɓe, kuma idan ba a gyara ɗin ba za a samu matsala. Kawai abin fatanmu shine wannan tsari da hukunci da Supreme Court ta yanke a yau, Maza maza babban banki ya je ya tattaro kuɗin da ya kwasa na mutane, a dawo da su banki.
To.
Mutane su fara zuwa suna karɓan kuɗaɗen su, suna ci gaba da hadadar su. Ba za ka yi criminalizing enterprise ba. Mutum da hikimarsa da shagonsa ko da gonarsa da ƙarfinsa ya zo ya aiki, ka gaya masa cewa ka karɓe masa kuɗinsa, za ka ba shi sabo, kuma ya je karɓan sabon ana zaginsa. Ba mu ciyaman muke cewa yawa mutane su koyi layi. Abin statement da yake nan, ba layi ne ba a dan me zan yi layi ne da ni da kuɗi na?
Eh.
Saboda me shi layi yake yi?
To ranka daɗe, idan har ya kasance an yi sa'a ba a ƙona waɗancan kuɗaɗe ba aka dawo da su, ya za a yi da takaita cirar kuɗaɗen nan da aka yi na cewa ɗaiɗaikun mutane ga adadin da za su cire, kamfani ga abin da.
A ai in aka dawo da wannan kuɗin, dole a cire wannan restriction na ɗaiɗaikun mutane.
Yawa. To shi ma.
Ko ka cire za a samu wahala. Ka gane, akwai unintended consequence. Kamar yadda nake gaya maka, da 500,000 ina ne a banki, ko ina da miliyan 1, ina kasuwanci na 100,000, kullum je in karɓi 50,000, in na sayar na mai da 50,000, gobe je in karɓi 100,000. Sai aka zo aka gallaza min azaba cikin sati biyun nan, an bani 5,000. Ana ba da dama zuwa zan ci a bani miliyan 1 na gaba ɗaya. To wannan zai sa za a ci akwai abin da ake ce ma run, zai jawo run on the banks. Mutane ne za a yi ta cincirin for the first one week zuwa kwana 10, mutane suna karɓan kuɗin su, da wanda suka maida da wanda dama a cikin bankin yake. Shi yasa nake gaya maka za a samu wannan period din, kuma sai an dawo worse than inda aka fara. Duk wannan abin da aka yi bata mutane lokaci ne, ba abu da is no impact da za a samu nan da sati 2. Amma fatanmu shine za a ba da dama kamar irin su INEC din haka da sauransu, harkar su jami'an tsaro, sojoji masu maybe a ba su wata special dama da za a ba su abin nan, amma bayan da za a sa a ci gaba da sa ka'ida.
Kuma fargaban mutane za ta ɗan koma ta sauka.
Eh, in sai an yi wannan panic din ayi. Eh, za a dawo normal, amma sai an samu wannan initial rush din.
Oh, to. Eh.
Ai human nature ne. Abin da kai da kuɗin ka gani gani kake ko gobe ko jibi ana iya dawo da wani tsarin.
Subhanallah.
To gara dai ka kawo kayan ka ajiye a gida tukunna.
Subhanallah. To ranka daɗe, a mintocinmu na kusa da ƙarshe da yake lokaci na hararanmu, idan muka koma Jigawa, a wani wato fata gare ka ga waɗannan zaɓuka na shugaban ƙasa da na gwamna?
Eh.
Ana ganin cewa jam'iyyar PDP tana da ƙarfi musamman a zaɓukan gwamna a jihar Jigawa.
A Jigawa? A ba wani ƙarfi da jam'iyyar PDP take da shi. Na da in ka ce man jam'iyyar PDP bayan APC ita ce ta biyu, to sai na yarda da kai.
Eh.
Amma tsakani da Allah bana ji muna da wani matsala a zaɓen gwamna ko kuma wasu zaɓuɓɓuka da suka shafi 'yan majalisu. Ba don wani abu, saboda da dai gwargwado ba za ka ko ɗan takara ka diba ba za ka kimanta ɗan takararmu na gona da duk sauran 'yan takarkarin ba. Mutane sun san shi a da dama mataimakin gona ne, kuma kafin nan ya yi kwamishina. Da dai gurgurdo duk wanda ya huɗa da shi ya san halin shi. So muna musu kyakkyawan zato da wannan da ƙarfin jam'iyya take da shi, bana je za mu samu wani matsala a Jigawa insha Allah.
Na'am. To an yi tunanin a samu fusata daga ɓangaren ka watakila da ire-iren ka da kuka shiga cikin wannan takara, amma sai aka ga kuna tafiya har ma kuna ta tallafawa ɗan takarar.
A ai mun taɓa hira da kai a nan, ka tambaye ni maganar takara. Na gaya maka tun da Allah ya halicce ni, ni ban taɓa zakewa akan wani abu na takara ba.
Takara.
Kullum abin da zaka nema Allah ya zaba maka mafi alheri, kuma wallahi addu'a da muka yi ta yi kenan. To da haka da wannan abu ya faru, ran da aka yi primary election aka ce ga dan takara, ina ganin ni ne na farko nan da asuba aka gama primary election, amma kafin 6:30 na safe na je gidan shi dan takara, na masa mubaya'a, na ba sa tabbacin goyon bayana, na ba shi kuma tabbacin ina nan jam'iyyar APC.
Eh, na'am.
Na yi haka ne don kada magoya bayana masu fusata a zo a ce za a canza min ra'ayi ko za ka je wata jam'iyya ko da kawai na riga na ja layi, ina nan. In kana tare da ni kake ka zo mu yi, in kuma kana da dalilan ka bayan da za a yi, ba addini ba ne, ba zan tilasta maka ba. Amma babu wani abin nan wanda za su je kotu, wasu sun kalubalanci abin ba su yarda da shi ba, an dawo.
Eh.
Shi kanshi wanda ya je kotu ya daga baya da aka samu hukuncin kotu ya dawo ya ce shikenan, yana nan a jam'iyyar da bai fita ba, kuma zai taimaka mata da duk abin da ya samu. Muna nan a jam'iyyar APC insha Allah.
Yanzu jam'iyyar APC ɗinke take, ba wata ɓaraka a jihar Jigawa.
Ba wani baraka ya sani na, ba wani baraka, ba irin ta yadda ba mana ba daga sauran jam'iyyu, zo ka karɓi takarar sanata, zo ka karɓi abin nan, amma iya tunani na jam'iyyar mu tana nan wallahi.
To masha Allah, ranka daɗe, muna godiya da wannan lokaci.
Insha Allah.
Za mu so kafin watakila zaɓen idan ka samu lokaci mu sake dubawa bayan watakila zaman da majalisar a koli ta ƙasa za ta yi a jibi insha Allah.
Allah ya kai mu da rai lafiya. Haka. Allah ya kai mu da rai lafiya, ni ma na gode.
To Allahumma amin. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya, Kuma da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa ta daga farko har zuwa ƙarshe, inda muka tattauna da jigo a jam'iyyar APC kuma tsohon mataimakin gwamna na Jigawa, sannan sanata mai wakiltar arewa maso gabashin jihar Jigawa a majalisar dattawa, a Sanata Ibrahim Hassan Hadejiya. Kuma kun ji irin batutuwan da muka samu, musamman akan abin da ya shafi a sauyin takardun kuɗi, da yadda ya bubbuga mana misalai daga ƙasa har zuwa sama, da kuma yadda ake tunkaran wannan zaɓe na shugaban ƙasa da ke tafe nan da ƙasa da wata, wato makonni 3 a Najeriya. To duka duka anan za mu ja linzamin shirin. A madadin shi bakon, ni Umar Muhammad Bambe da na jagoranci shirin, da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu, musamman Hassan Suleiman da ya naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Idris wanda ya sada mu da ku. A wannan gaba muke ban kwana da ku, sai kuma gobe a daidai wannan lokaci ku tare mu domin kawo muku wani sabon shirin. Ma'asalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa.